Ƙungiyar ɗaliban bakin kasuwa, wacce ta haɗa mazaɓu bakwai da ke ƙaramar hukumar Birni, an kafa ta ne shekaru 3 da suka gabata. Sai dai bayan ƙarewar wa'adin shugabanninta na farko, ƙungiyar ta yi taron ƙaddamar da sabbin shugabanninta da kuma manufofinta. Taron, wanda aka gudanar da shi a makarantar firamare ta Masallaci, ya samu halartar manyan baƙi, ciki har da masu neman takarar majalisar wakilai daga jam'iyyu daban-daban. Daga cikin waɗanda suka yi jawabi a wurin taron sun haɗa da Malam Ibrahim Khalil, shugaban Majalisar Malamai ta Arewacin Najeriya, inda ya bayyana alfanun neman ilimi. Daga cikin waɗanda suka assasa ƙungiyar, Kwamar Salisu Hamisu Ali ya bayyana kaɗan daga cikin manufofin ƙungiyar.
So manufar wannan ƙungiya da tarihinta ta fara kafuwa har ta zo yanzu, wanda yawancin shugabannin ƙungiyar sun gama makaranta. So sai suka yanke shawarar cewa ya kamata a ba wa waɗanda suke ɗalibai a halin yanzu, a ba su shugabancin wannan ƙungiya, wanda shi ne ya kawo mu wannan taro. Sannan kamar yadda ake faɗa, wannan manufar ƙungiya shine kowa ɗalibai su koma makaranta. A cikin wannan manyan baƙi da suka zo na akwai ɗan takarar majalisar tarayya daga ƙaramar hukumar Birni. Akwai ƙoƙarin da yake shi ma ya kamata wannan ƙungiya ta yaba masa, saboda a kwanakin baya akwai ɗalibai da aka ɗinka wa uniform marayu, aka mai da su makaranta, aka ba su jakunkuna, wanda har bakin kasuwa mu ma mun amfana da wannan yankin. So duk ire-irensu da suke taimakawa wannan yankin na bakin kasuwa, muna godiya, kuma yana daga cikin manufar wannan ƙungiya.
An dai zaɓi Kwamarat Hassan Muhammad dai a matsayin sabon shugaban ƙungiyar ta ɗaliban bakin kasuwa da ke ƙaramar hukumar Birni.
Yanzu babban matsalar da take gabanmu, take damunmu, take ci mana tuwo a ƙwarya, bata wuce matsalar yaranmu da suke shiga harkoki irin na shaye-shaye ba, harkoki na daba, harkoki na abubuwa wanda ba su kamata ba. Kuma wannan muna ganin abubuwa ne waɗanda duka sun samo asali ne sakamakon rashin ilimi. Yaran ba su samu background na karatu ba. Wani yaron za ka ga kamata ya a ce yana primary school, amma sai ka same shi can yana wani abu wanda yake bai kamata ba.